وهو الذي جعل لكم النجوم لتهتدوا بها في ظلمات البر والبحر قد فصلنا الآيات لقوم يعلمون. وهو الذي أنشأكم من نفس واحدة فمستقر ومستودع قد فصلنا الآيات لقوم يفقهون.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ai uwa masu albarka waɗanda suke sauraron mu da kuma kallon mu daidai wannan lokaci, muna yi Allah subhanahu wa ta'ala godiya da yake sake haɗa mu a cikin wa'annan lokuta da muke tunatar da juna dangane da abubuwan da suka shafi ibadunmu. Wanda alhamdulillahi wannan littafin da muke karantawa ko muke tunatar da juna a kai, wanda ke magana akan sanin ibada a sauƙaƙe, wanda malam ya ɗauko bayanai da dama a cikin wannan littafin nasa wanda suke magana akan nau'uka na ibada, da farawa akan yadda ake yin tsalki da arwalla da su taimama da shafa akan huffi da sauransu. Wanda alhamdulillahi malam mun idasa bayani akan wa'annan hukumce-hukumce, yau zai fara mana bayani akan abubuwan da suka shafi sallah. Abubuwan da suka shafi sallah, malam zai fara mana bayani akan lokutan sallah. Kamata yayi musulmi ya zamanto ya san kowane sallah, ya san lokacin sallah. Sawan kana da agogo baka da agogo, idan da za ka shiga cikin wani daji larura zai kama ka wanda zai sanya ka yanzu dole lokacin sallah ya shigo, ya kamata ka yi sallah, to baka ce tunda baka da agogo ai ba za ka yi sallah ba. Kenan wannan abubuwan da mutanen da su suke ƙilga lokutan sallah kuma suke fahimtar su. Amma yanzu alhamdulillah zamani ya canza da aka samu sauran agogin ne da wasu sauran wasu kaya na na'ura na zamani waɗanda suke nuna mutum ma lokacin sallah idan ya shigo ma za ga ya kira sallah ko ya nuna maka saura lokaci kaza da sauransu. Amma alhamdulillah yana da kyau shi ma musulmi ya zamanto ya san wa'annan, ko da babu wa'annan kayan da na'urorin da ake amfani da su, ya zamanto za ka iya amfani ko za ka iya gane lokacin sallah idan ya shigo. Sallah ta farko da malam ya gaya mana cewa yake lokacin sallah a zuhur ya fara da ita. Yake sallah a zuhur lokacin yana farawa ne daga lokacin da rana zai karkata daga tsakiyar sama, daga lokacin da za a yi ranar take zawali, bi ma'ana lokacin da rana yake tsakiyar sama, to wannan lokaci sallah a zuhur bai shigo ba. Amma ranar yana fara karkata, ranar yana karkacewa daga wannan lokacin sallah a zuhur ya shiga. Shine malai ce mana daga wannan lokaci lokacin sallah a zuhur yake shiga har zuwa lokacin da inuwar komai zai zamanto kwatamkacinsa. Da za ka aje wani abu a ƙasa, za ga tsawon wannan abun da inuwar tsawon inuwar wannan abun sun zo daidai. To wannan lokacin shine ke nuna lokacin sallah a zuhur ya kai ƙarshe kenan. Kenan daga lokacin da rana take karkata har zuwa lokacin da inuwar komai yake zuwa daidai wannan lokacin, to wannan lokacin shine ƙarshen lokacin sallah a zuhur. Lokacin sallar la'asar shi kuma daga lokacin da inuwar komai yake zuwa daidai in shi tsawon shi daidai har zuwa lokacin da inuwar duk wani, har zuwa lokacin da rana za ta faɗuwa. Kenan daga lokacin da malai ce mana inuwar komai yake zuwa daidai insa har zuwa lokacin da rana za ta faɗuwa, wannan lokacin shine ake kira lokacin sallah la'asar. Sai dai yana da kyau, sunna ce ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine a sallaci wa'annan sallolin dukkaninsu a farkon lokacinsu, musamman ma sallar la'asar. Yin sallar la'asar yana da mahimmanci ƙwarai, duk da cewa dukkanin sallolin nan sun zamanto salloli ne da ya kamata musulmi ya kiyaye su da yin su a cikin lokacin da aka ƙayyaje. Amma shi sallar la'asar Allah subhanahu ta'ala da kansa ya ƙara ƙarfafa akan kula da wannan sallah da yake ce mana a cikin Qur'ani mai girma, hafizu ala salawati was salatul wusta, wanda mafi yawancin maluma suka ce abin da ake nufi da salatul wusta ita ke sallar la'asar. A cikin wani hadisi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yake gaya mana cewa man fatathu salatul asr faka'annama witira ahluhu wa mal. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake ce duk wanda sallar la'asar ya shige shi bai samu yin sallar la'asar a cikin lokaci ba, bai sami yin sallar la'asar a cikin jama'a ba, to wannan mutum kamar ya rasa iyalansa ne ga baki ɗaya da dukkanin dukiyoyin shi. Kenan wanga ke nuna mana lokutan ga na sallah ko wa'annan salloli abubuwa ne da suka zamanto ya kamata musulmi ya sanya su su ne na farko wanda zai rinka kula da su a cikin addininsa. Domin sallah don girmanta da falalarta da darajanta, bayan kalimar shahada na shiga musulunci, sallah ita ce rukuni na farko. Bayan ka ce ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah, sai ka ce wa iqamus salat, da sayar da sallah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana cikin wani hadisi yake farkon abun da za a fara yi ma bayi hisabi ayyuka a ranar tashin kiyama yake shine sallah. In dai sallar nan na mutum ya gyaru, to duk wani abin da zai zo baya gare zai zo da sauƙi. Idan kuma sallar bata gyaru ba, to duk wani abin da zai zo baya ba zai zamanto mai daɗi ba. Kenan wannan abin da yake nuna mana cewa ya kamata musulmi ya zamanto ya kula da sallah. Ka sanya wannan sallah shine abin da ka fi damuwa da shi. Ka sanya wannan sallah shine komai naka a gaban shi, yana gaban komai naka. Ba wai ya zamanto sallah ka mai da sallah ko yin sallah kamar al'ada. Idan ka ga mutane sun yi a lokaci, kai ma za ka yi. Idan ka ga mutane sun jinkirta, kai ma baka damu ba. Kai bal wani idan ma ya ga ba a kula da shi ma ba zai ma yi sallan ba, yau a yi gobe ba a yi. Ko a rana ɗaya idan ya yi azuhur ba zai la'asar, in ya yi magariba bai isha'i, ko in ya yi isha'i dama bai yi magariba ba. To zan shi ya kamata mu kiyaye 'yan uwa. Wani malami yake faɗa cewa idan kana son ka gane matsayinka a wurin Allah subhanahu wa ta'ala, ya matsayinka yake a wurin Allah, to ya ce to ka dubi sallan nan ya matsayin sallah yake a wurinka. Idan kai mutum ne wanda ka damu da sallah, kai mutum ne wanda ya zamanto kana sallah a cikin lokuta ba ka jin daɗi, duk lokacin da aka ce lokacin sallah ya zo dole sai ka yi wannan sallan sannan hankalinka zai kwanta. Ko idan kana cikin bacci ne sallah ya huce ka ba cikin son haka ba, za ka shiga cikin damuwa sosai. To kasancewa lalle alhamdulillah matsayinka a wurin Allah yani matsayi ne wanda ya zamanto ka gode ma Allah. Sahabbai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da magabata na da, duk lokacin da suka zo sallah suka ga wani daga cikin masallatan da suke sallah tare bai zo ya yi sallah a wannan ranan ba, sai kaga sun je a gidansa suna yi mishi jaje akan cewa ashe wani ba a samu aka zo sallah, to Allah ya kare kiyaye gaba, Allah dai ya kare kiyaye gaba, kamar wani abu ne ya same shi na musiba. Dan su sun san falalan sallah cikin jama'a, sun san kuma falalan wannan sallar da ake yi. Saboda haka malai ce mana lokacin sallar la'asar shine daga lokacin da inuwar komai yake zama daidainsa har zuwa lokacin da rana za ta faɗuwa. A cikin wani hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake gaya mana don nuna mahimmanci wa'annan sallolin, yake ce man taraka salatul asr faqad habita amalu. Duk wanda ya bar sallar la'asar to ya tabbata ce ayyukansu dukkaninsu sun ɓaci. Kawai ka bar sallar la'asar da gangan, baka yi shi a lokaci ko ka kwanta, to manzo Allah ya ce idan ka bar sallar la'asar, ba wai ana magana wanda bai sallace shi ba, kawai mutum ya yi sakaci sallar la'asar, to kamar wanda ya zamanto ne ayyukansa dukkaninsu ya lalace. Sallar magariba kuma lokacin sallar magariba yana farawa ne daga lokacin da rana ta faɗi. Daga lokacin da rana ta faɗi har sai lokacin da wannan jajajen nan na gabas zai fara tafiya. Wannan lokacin shine lokacin magariba. Daga lokacin da rana ta faɗi har ƙarshen lokacin da wannan jajajen zai fara tafiya, lokacin nan za a ce lokacin sallar magariba ya fara hita kenan. To lokacin sallar isha'i shi kuma daga lokacin da wannan jajajen na sama na gabas ɗin ya fara tafiya ya fara bacewa, to wannan lokacin sallar isha'i zai farawa. Sannan kuma zai ci gaba har lokacin da dare zai yi tsakiyar dare. Wannan shine lokacin sallar isha'i. Kuma sunna ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, an fi so a jinkirta yin sallar isha'i in dai babu wani larura ko wani cutarwa wanda zai zama to mutane za su damu, za a cutar da su akan yanayin su da abin da suke ciki, to wannan an fi so a jinkirtar da sallar isha'i.
Maimako a ce ana yin shi ƙarfe 8 ne misali, ko 8:30, a kai shi 9 ko 9:30 ko abin da ya kama da haka, matuƙar babu cutarwa a ciki. Wannan shine malai ce mana. Kuma sallar asuba, ita kuma wannan sallar asuba tana farawa ne daga lokacin da alfijiri zai fito, daga lokacin da alfijiri yake fitowa har zuwa lokacin da rana za ta fito. Kenan daga lokacin da alfijiri yake fitowa har zuwa lokacin da rana za ta fito, duk wannan lokacin sallah ne na asuba. Sai dai daga lokacin da rana ta fito shikenan kuma wannan lokacin sallah asuba ya ƙare ga wanda ya zamanto yana son yin sa ba tare da wani uzuri ba. Dan shi mala ya nuna mana nan ga mahimmanci kula da wa'annan sallolin, wa'annan lokutan da addini ya gindaya mana, kamata ya mu kula da su kuma mu yi wa'annan salloli a cikin wa'annan lokuta. Kar mu bar yin wa'annan salloli a cikin wa'annan lokuta don saboda kasala ko don saboda rabkanuwa. To wannan ya zama to in muna yin haka ba Allah ya gyara ba, za mu iya shiga cikin wa'anda Allah subhanahu ta'ala yake siffanta su akan cewa wani halaka zai iya tabbata a gare su domin sun zamanto masu rabkanuwa ne dangane da sallah. Kenan rabkanuwa dangane da sallah da rashin kula da sallah yana aifar da hushin Allah da kuma halaka da kuma la'anta Allah da zai tabbata ga mutum. Kenan kamata ya mutum ya zama ya kula da wannan sallolin, saboda Allah subhanahu wataala yake ce fawailul lil musallina, sai ya ce alladhina hum an salatihim sahun. Yace hakikatan halaka ko taɓewa ya tabbata ga wa'anda suke masu sallah masu rabkanuwa da sallah, ba za su yi sallah a daidai lokacin ba. Mutum ne za ka ji kaga an kira sallah, shaidan sai ya ce maka a ai ka bari sai nan da minti 2 kai ka je masallaci, ko sannan ka tashi ka yar wallah. Sai lokacin ikama yayi ka je ana ikama, sai shaidan ki a bari ba matsala, ai ka samu raka'a na farko, ai za ka samu raka'a biyu ko uku. Sai lokacin da ya zama to an idasa sallah, shaidan ki ai babu matsala, za ka samu jama'a ta biyu, akwai wanda za su zo daga baya su ma su yi sallah, za ka same su. Zai yana nan zaune bai tashi ba, da ƙarshe shaidan sai ya yi ta raya mai cewa ai babu matsala, in an jima ka yi. Haka haka za ta yi ta zama, musamman ma saura mata masu sallah a gida suna da wannan rafkanuwa sosai. Mace ce za ka ga lokacin sallah a zuhur ba za ta yi a zuhur ba sai can kusan la'asar, ko ta haɗa a zuhur da la'asar, ko ta haɗa magariba da isha'i. To gaskiya wannan ya zama to haɗari ne, mutum bai aniya zai iya faɗa cikin wannan halaka da taɓewa da Allah subhanahu ta'ala ya yi mana kashedi akan cewa mu yi aniya kar mu faɗa a cikin wannan. Kenan abin da ya kamata idan muka ji lokacin sallah ya shigo, ya zamanto mu yi ƙoƙarin tashi zuwa sauke wannan farali, saboda rashin tashi wannan zai sa shaidan ya yi ta mana wasa da hankali har lokacin da sallah za ta kubuce mu. Shikenan kuma za gani za mu iya abin sai ya zama mana jiki, ya zama mana sabo. Da fata Allah subhanahu ta'ala ya kiyaye mu. Sannan mu san aikata lokuta, mutum ya zamanto ya aikata sallah a cikin lokacin da ake son, a farkon lokaci, to babu wani aikin da ya fi soyuwa zuwa ga Allah subhanahu ta'ala kamar wannan. Domin an tambaye manzo Allah sallallahu alaihi wasallam akan cewa wani aiki ne ya fi soyuwa zuwa ga Allah subhanahu ta'ala. Aka tambaye shi ayyul amalu ahabbu ila Allah, sai manzo Allah ya ce mi as-salatu ala waqtiha, shine mutum yayi sallah a lokacin sallah. Kenan yin sallah a lokacin sallah babu wani aikin da ya fi soyuwa ga Allah subhanahu ta'ala kamar shi. Da kaga an kira sallah ka tashi ka fara kira, ka fara shiri na sallah dan ka sabke wannan farilla. Idan gida kice kuma da kin ji an kira sallah ki tashi ki arwallan ki sallah. Domin manzo Allah ya ce as-salatu ala waqtiha, kai sallah daidai wannan lokaci, ba ka jinkirta sallah ba. Idan kun mai zuwa masallaci ne, zaman to kai kwaɗayi zuwa sallah dan ka samu sahun harko. Da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake ga mana cikin wani hadisi cewa da mun san abubuwan da falala da daraja da ladan da ke cikin sahun harko yake, da za mu yi ƙoƙari da rigangantowa akan wannan, mu yi ta cunkoso don kowa na so ya samu wannan sahu na harko, da koda da jan ciki ne da kuma rairahe za mu je mu samu wannan wurin. Amma don saboda rashin sani haka da rashin karanta ko kuma koyon neman sani haka, sai ga mutum bai ma damu ba. Mutum ne za ga ya shigo a masallaci, maimakon ya yi ƙoƙari ya zamna sahun harko, shi ya zo lokaci na harko, Sai ga ya zo ya zamna can sahu na biyu ko na uku yana nahila. Sai wanda ya zo can ƙarshe zai zo shiga sahu na farko ya samu wannan falala. Magabata da akwai wanda cikin ƙissar rayuwarsa ake cewa sai da yi kusan shekara 50 ya ce ƙabara harrama ba ta taɓa shige shi ba. Wannan farkon kabbaran da liman ke kabbara harrama Allahu akbar, ya ce wannan kabbarar ba ta taɓa shige shi ba sai da yi shekara 50. Ba wai kwana 50 ba, ko sallah 50, ko sati 50, ko wata 50, shekaru 50. To ina da gare mu, ya yanayin mu yake dangane da sallah? Ya kula da sallah yake a cikin zukatanmu? Ko mu ce kwana nawa muka yi muka samu kabbara harrama? Wani za ka same shi a wuni sallolin nan guda biyar da wuya ya samu wannan kabbara harrama na wannan wunin gabaki ɗaya. Ko da yaushe ya zamanto masubuki, sunan shi ma malam masubuki, da ka gan shi da an sallame za ga shi ke tashi yana sallah. Akwai wanda an ma san su da haka. To kar ka bar ya zamanto a san ka da wannan siffa. Wanda masallacin unguwanku ko masallacin ma'aikatanku duk lokacin da aka yi sallah da an sallame, ko da yaushe kana cikin wa'anda ake ga sun tashi suna ramka sallah. Ka yi ƙoƙari su wa'annan da ke zuwa gaba suna sallah, ka yi ƙoƙari kai ma ka yi munafasa da su. Wa fi dhalika falyatanafasul mutanafisun. Dangane da wannan ku zamanto kuna da ganganto, kuna kokowa, kowa yana so ya samu wannan. Amma ba ya zamanto siffarka da yadda aka sanin ka akai, da an ce wannan sai ake a shi wannan ne ke tashi yana sallah daga baya. Da fata Allah subhanahu wataala ya kiyaye mu kuma ya sanya mu daga cikin wa'anda za su kiyaye wa'annan sallolin a cikin lokutan su, kuma masu yin wa'annan sallolin a daidai lokacin da addinin musulunci ya sanya mana. Daga cikin abubuwan da malai mana karatu akai ko ya mana bayani akai akan cewa waye wai sallah ya zamanto wajibi a kansa. Shin kowa ne za mu ce sallah ya zamanto wajibi a kanshi a cikin kowane irin yanayi, a cikin kowane irin hali, ko akwai wa'anda sallah ya zamanto wajibi a kansu, akwai wasu kuma da sallah bai zamanto wajibi a kansu ba, ko akwai lokutan da sallah zai zamanto ba wajibi ba ne akan mutum, ko da yaushe ko wani irin yanayin da ake ciki sallah wajibi ne akan mutum? To shine malai ce mana abu na farko da ya kamata mu sani, mu san sallah ta wajabta akan kowane musulmi baligi mai hankali. Musulmi baligi mai hankali yake sallah ya zamanto wajibi ne a kansa. Inda ka zamanto ga ka musulmi kuma ka balaga, ga ka da hankalinka, to kasancewa sallah wajibi ne a kanka. Sai malai ce amma banda wadda take yin al'ada da jinin biki, su wa'annan in suna cikin wannan yanayi sallah ba za su zamanto wajibi a kansu ba, za su yi sallah ba. Kenan a taƙaice abin da malai yake so ya nuna mana a nan, sallah duk irin yanayin da mutum yake ciki, in dai musulmi ne baligi mai hankali, dole ne, wajibi ne, farilla ne, tilas ne ya yi sallah. Sai dai wasu mutane guda biyu wa'anda ga su da hankalinsu, kun sun balaga, kun musulmai ne, amma sallah ba za ta zamanto wajibi a kansu a cikin yanayin da suke. Su ne suwa? Mace wadda take al'ada da kuma wadda take jinin biki. Ga ta dai musulma, baliga, mai hankali, kuma amma sallah ba zai zamanto wajibi ta yi shi ba. Bal haramun ne ta yi sallah, haramun ne ta yi sallah a wannan yanayin da take ciki. Kenan su ne wa'anda addinin musulunci kawai ya yi ma wannan rangwame a wannan yanayin da suke ciki. Amma banda wannan yanayin babu wani yanayin da aka ɗauke mu mutum sallah. Matukar kana cikin hankalin kanka, kana cikin hayyacinka, sannan kuma ga ka musulmi baligi, to dole ne kai sallah. Sai dai wani zai iya ce to wani irin sallah zai iya zama to yanayin da kake ciki za ka yi sallah gwargwadon yanayin da kake cikin shi. Sawa'un a zaune ne ko a tsaye ne ko a kwance ne, yanayin da kake ciki dai za ka yi sallah. Amma zancen a ce kana cikin wani nan sharuɗa ka cika su na musulmi da kuma mai hankali da baligi, ka ce ba za ka yi sallah ba, kuma baka cikin wa'annan masu uzuri, ita ce mace mai al'ada ko mace wadda ta zamanto tana jinin biki, to wajibi ne zamanto sallah ya zamanto wajibi a kanka. Dan shi malai ce mana wa'annan mutane su ne sallah ya zamanto wajibi ne a kansu. Ka zamanto musulmi baligi mai hankali.
Amma banda mace wadda take jinin al'ada ko wadda take jinin biki. To dangane da yara, akwai wanda addinin musulunci ko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya karantar da al'ummansa akan cewa a koya musu sallah kafin ma su balaga. Shine yaro manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce tun yana shekara 7 yake a rinka umurtarsa zuwa yin sallah, dan saboda zuciyarsa da rayuwarsa ta fara ginuwa akan sabawa da wannan sallah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mana, muru auladakum bis salati li sab'in wadribuhum alaiha li ashrin wa farriqu bainahuma fil madaji. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ku umurci 'ya'yanku su fara yin sallah a lokacin da suka kai shekara 7. A lokacin da suka kai shekara 7, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ku fara umurtansu akan cewa su fara yin sallah daidai wannan shekaru. Idan yaro ya kai shekara 7 kenan, abin da ya kamata mu yana da kyau ya mu rinka kama hannayensu zuwa da su tare da mu a masallaci. Idan kuma gida ce ta ce mace ce, uwarta ta fara koya mata yin arwalla da sallah. Ba wai ya zamanto yaro za a bar shi sai lokacin da ya balaga lokacin za a ce a fara koya mishi sallah. Dan shi za ku samu wasu yara bayan sun girma sun balaga, maimakon su kula da sallah ba za su kula da shi, domin tun suna ƙanana ba a taɓa yi sun gani, ba a taɓa sa su umarni su yi ba. Da wata hujja da su wasu iyaye suke da shi sai ake ai yaro ne bai balaga ba, ai sallah ba ta zama wajibi akan shi. Eh, ai shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya san dan me ya ce a fara yi musu umarni su yi sallah, dan su saba da shi. Domin yaran nan idan suka saba sallah a wannan shekarun, suka kai shekara 10, tana ba ma sai ka ce ya je masallacin ba. To kai ne zai zamanto kai ma an rage maka aiki na umurtansa da wahala na tarbiyyansa. To gashi tun wannan lokacin ka gina shi akan yin sallah da kula da sallah da zuwa masallaci. Abin da ya danganci kuma arwala da sauransu, dama ka riga koya mai tun wannan lokacin, tun shekara 7 ka koya ma yaronka yadda ake yin arwala. Ko idan kana arwala ya zo ya zamna shi ma nashi da buta tare da kai, kana arwala da wannan buta shi ma yana kalla yana yi. Ko baka ce mishi ka yi yadda nike yi, shi yaro ya fi ɗaukan aiki akan magana. Kamar yadda malumar tarbiyya suka nuna, shi yaro akwai lokacin da yake wasu shekarun da ya fi ɗaukan ayyukan da yake gani akan maganganun da ake gaya mishi. Domin da za ka ce ka yi kaza, ka yi kaza, ka yi kaza, tana ba zai yi ba. Amma da za ka zauna ya ga kana yi a koda yaushe, sai ga yana yi ba tare da ma ya sani. Dan shi wasu iyaye suna fama sai suke yaron nan bai jin magana, mun yi mai kaza, mun mai kaza, bai ji. Ko da yaushe ana hana shi ƙarya baya ji, an ce mai ƙarya ba kyau baya ji. To saboda me zai bar ƙarya? Tunda kuna ce mai ƙarya ba kyau, kuma ya ga idan kuna hira ko kuna hira da wasu abokanai ko abin da ya kamata kuna ƙarya, dan shi ma yake ɗauka wannan ƙaryar. Maganar da kuke gaya mai ba zai shiga ba, shi aikin da kuke shine zai fi shiga. Kenan dan shi addinin musulunci ya sanya mana wannan lokaci cewa idan yaro ya kai shekara 7, to manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake mu fara yi masa umarni akan yin sallah a wannan lokaci. To da yaro ya kai shekara 10 ka fara ce kai sallah bai yi ba, manzo Allah ce sai ku fara dukan su, ku fara bugun su a wannan lokacin. Bugun da aka ce ai kun ba wai ka ɗauki sanda ko icce ko bulala kai ta raba kashi kamar ka samu jaki ko jaka. Bugun da za ka yi mishi na ladabtarwa, wanda zai gane baba ya yi hushi, wanda za ta gane mama ta yi hushi, kenan wannan abun da ne ashe kuskure ne. Sannan a ƙarshe manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to idan sun kai wannan shekara 10, to ku raba a sakankannan su lokacin da suke barci. Su malama suka ce abin da ake nufi kar ku ɗora su saman shimfiɗa ɗaya, ko wani a ba su shimfiɗar shi daban, ko wani a shimfiɗa mai tabarman shi daban, ko katifar shi daban, ko mantalan shi daban. Wasu suka ce a'a, in ma ɗaki ɗaya suke, idan akwai hali ka canza musu ɗaki, su wanga na wannan ɗaki, wanga wannan ɗaki. To kenan wannan shine, ko mu ce su ne wa'anda sallah ya zamanto wajibi a kansu. Musulmi baligi mai hankali, banda matar da take cikin jinin biki ko jinin al'ada. Sannan kuma manzo Allah ya mana umarni akan cewa mu umurta 'ya'yanmu da fara sallah daga shekara 7, daga shekara 10 kuma mu fara dukansu idan ba su je su kai wannan sallah. Kenan a taƙaice wannan abubuwa su ne abin da suka shafi wannan darasin namu na yau.
Wanda ana nuna mana lokaci yayi, muna roƙo Allah subhanahu wataala abubuwan da muka fada daidai a cikin wannan darasi, Allah ya ba mu ikon yin aiki da su da kuma ba mu ladan shi. Kurakuran da muka yi da wa'anda muke ko da yaushe, muna roƙo Allah subhanahu wataala ya gafarta mana da mu da ku baki ɗaya. Anan za mu dakata sai zuwa darasin mu na gaba. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Fa subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
وهو الذي أنشأكم من نفس واحدة فمستقر ومستودع. قد فصلنا الآيات لقوم يفقهون.